Assalamu alaikum wa barkanmu dai. A wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da lamba guda biyu a WhatsApp guda ɗaya. Cewa kowa idan ya ji irin haka zai ce ai irin wannan ba zai yiwu a WhatsApp ba, sai da irin su Facebook da Instagram ne kaɗai, irin su TikTok ake amfani da account guda biyu a cikin TikTok irin su Facebook ɗin. Domin ganin yadda za mu nuna muku shi wannan ɗaya bayan ɗaya, kana buƙatar WhatsApp normal ko business baya yi, sai dai normal WhatsApp. Idan ka shiga normal WhatsApp kamar haka, abu na farko da zai kawo maka shine zai gwada maka wannan fuskar. Ya gwada maka wannan fuskar, a hannun damanka a can sama za ka ga ɗigo guda uku, kana na zagaye shi da jan abu kana gani. Kana danna kanshi zai nuna maka zaɓi guda biyar. Idan har account guda ɗaya ne kake amfani da shi, zai nuna maka zaɓi guda biyar. In har account ɗinka guda biyu ne a saman shi WhatsApp ɗin, zai nuna maka zaɓi guda shida. To idan ya nuna maka zaɓi guda biyar, za ka shiga wannan na ƙasan inda na zagaye shi da jan abu. Kana shiga sai mu jira zai kawo ka nan waje. Idan ya kawo ka nan wajen, za ka ga an rubuta sunanka da hotonka inda ka saka dai. Nan inda na zagaya, kana danna kanshi zai buɗe maka. Mu jira dai ya buɗe mana. To kana taɓawa zai kawo ka nan wajen. To idan ya kawo ka nan wajen, a sama za ka ga a lambar ka da kake amfani da shi. A ƙasa inda na zagaye wannan za ka ga an ce an rubuta cewa ka sake saka wani lamban ka yi amfani da shi. Kana danna kan inda aka sa plus ɗin nan, zai yi searching sai ya buɗe maka. Zai nuna maka yadda za ka, zai nuna maka cewa kamar za ka sake buɗe wani sabon WhatsApp ne. Kawai sai ka taɓa wannan blue na ƙasan nan. Kana taɓa kan wannan blue sai ka jira zai kawo ka wannan fuskar. To idan ya kawo ku wannan fuskar, abin da za ku yi kawai yana buƙatar ku saka lambar ku ne kamar kowa dai ya san yadda yake buɗe WhatsApp da farko. To na biyun ma haka ne za ka yi. Idan ka saka lambar ka daidai yadda ya kamata, kawai sai ka tura musu, ka danna wannan blue nan inda aka rubuta next, zai yi searching sai ya kawo maka wannan lambar naka, sai ka taɓa yes. In lambar daidai ne sai ka taɓa mai yes. In ka taɓa mai yes, zai yi searching zai kawo ka inda yake buƙatar ka saka verification code. Lambar sirri yake buƙata kenan a nan. In an tura maka sai ka saka lambobin a nan inda kake gani. In ka saka lambobin kamar haka, to gashi mu ya riga da sun karɓi lambar namu. A nan yake cewa zai yi loading duka bayanan mu. Idan ya yi loading sai mu jira. In ya gama loading, mu jira, muna da matsalar network ne amma dai mu jira. To idan ya buɗe zai kawo ka inda zai ce maka ka saka sunanka da hotonka. To bari mu rubuta sunan namu abin da muke so. To kun ga mun riga mun rubuta WhatsApp. Kawai sai mu danna next. Bari shi ma ya yi searching ya buɗe mana. To gashi ya riga ya gama loading. Kai tsaye zai sake adding account ɗinmu. To kun gani, bari shi ma ya yi loading. To ya riga ya yi mana loading, bari ya buɗe mana fuska. To kun ga ya riga ya buɗe mana fuska. Idan ya nuna maka wannan fuskar, abu na farko da za ka yi, kana so ka tabbatar da cewa ka ajiye, ka sake ƙara mishi wani lambar WhatsApp ɗin naka, sai ka taɓa can sama. Can sama inda aka sa ɗigo guda uku kamar yadda muka yi na ɗazu, kana taɓawa zai nuna maka zaɓi guda shida. In ya nuna maka zaɓi guda shida, za ka taɓa na ƙasan ƙarshe na shida kenan, na ƙasan nan. Da farko guda biyar, yanzu guda shida ne. Kana taɓa na shidan nan zai kawo maka asalin WhatsApp ɗinka. Yanzu wannan sabon da muka buɗe kenan. Kana taɓawa inda na zagayen nan, kana taɓawa zai kawo maka asalin WhatsApp ɗinka wanda kake amfani da shi na farko. To ka riga ka mallaki lambobi guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya ba tare da ka sha wahala ba. To ina roƙon ka danna min liking kuma ka yi min subscribe kuma ka tura wa 'yan uwanka su ma su gani su amfana, su san yadda ake yi. Kuma ka tura mana ra'ayinka a ƙasan gurin comment. To kun ga ya riga ya kawo asalin abun nan ɗinmu, WhatsApp ɗinmu na farko wanda muke amfani da shi. Bari mu koma da sabon WhatsApp ɗin. To bari mu ga lamba na biyu da muka ƙara a WhatsApp ya zai kasance. To kun ga ya riga ya buɗe mana lamba na biyu da muka ƙara kenan. Yanzu kun ga waɗannan alamomin da fari guda biyar ne, yanzu zai koma guda shida. Kun ga ya riga ya koma guda shida. To idan har wannan ya burge ku, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana liking da sharing, domin liking shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Subscribe kuma shi ke nuna cewa waɗanda muke nuna wa shirye-shiryenmu suna matuƙar buƙatar wannan abu. To ina so ku tabbatar mana da hakan.